Yauwa, ina sauraron ki.
Wallahi malam, ina cikin tashin hankali, ciki ne da ni.
Na'am.
Ciki ne da ni kuma wallahi saura wata 3 biki na.
Ya tiri-tiri ce ke. A ina aka yi miki?
A'a malam, kai kuma me na wannan magana?
To.
Ka san da ku da likitoci ba a ɓoye muku, so nake a rarrafa, saura wata 3 biki na.
Ke yanzu saboda girman Allah.
Ka yi shiru kan wasu.
Sai kuma ki hana mu mu yi magana. A ce kina ya mace budurwa. Har ki tafi ki je ki wulaƙanta kanki, an sa miki rana, kin ci amanar iyayenki. Kuma ki zo ki ce a haɗa kai da ni a zuban miki da ciki. Zunufan ma da na'iba ina zan kai shi kin san ku hakkin rai.
Ka yi shiru malam.
In yi shiru kuma in na tashi.
Dai a samu a rarrama a zuban.
A lahira za ki kare ni.
Allah gafurar rahim ne.
Ke kika ce?
Allah gafurar rahim ne.
To.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da amfani.
Yarinya. To abinda suka yi mana bayani, su ɗan nana sun ce yanzu abinda suke da buƙata za su yi tishi. In suka yi tishi, sannan kuma duk ƙoƙarin da za a yi sai a haɗu gabaki ɗaya, sai a yi gwarin, sai ya zube gabaki ɗaya.
To malam, me tishi kuma?
Biki san duk tiritirin da kika ke biki san me suke nufi ba, me za a yi?
Malam, sai kai mun bayani, ko kuke jin magana su ba mu ba.
Za su yi taɓi.
Yanzu malami da nake ƙoƙarin a zubar, me kuma na zancen?
Ke tashi ki ban waje tunda ba za a tasa miki ba.
A'a malam, ka yi haƙuri.
Sun yi fushi idan ba za su yi ba.
A yi haƙuri, a yi tishin, na haƙura, a yi tishin.
Shiga nan.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da amfani.
Ka ki tsallaka. Tsallaka.
Jama'a mu koma Laraba. ‘Yan zubo.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Yanzu kike tafe? To ya aka yi? Ya magana da muka yi da ke? Ba gaisuwa nake buƙata ba, ina abin da muka yi, saboda ina sauri, aljanu ne suke jira na, zan je musu istihara.
Malam, na yi ƙoƙari, na yi, na yi, na kasa samu gashin nan, wallahi ban same shi ba.
Ba ki samu gashin ba na falon ɗin. To ki je ki samo min gashin hammata na direban tanka.
Malamin mata.
Eh.
Malamin
Wanda kika tabbatar da cewa motar buwa yake tukawa RRS, ita nake buƙata. Yawwa. Kuma wanda yake iba iya siminti. Iya siminti, wanda yake ɗaukar fulawa.
Malam, buwa banda Dangote ko?
Ni dai ga wanda na gaya miki. Iya direban buwa wanda yake ɗaukar siminti, ki samo min gashin hammatarsa.
To malam.
Yawwa, tunda ba a samu na falon ba. Yawwa, ai maza maza a je saboda kan aikin ya lallace. Maza ki je a samu mun. Iya wanda yake ɗaukar siminti.
Malam, ba zan iya jira ba, babanmu zai dawo yanzu saboda kar ya mun faɗa.
Kika ce me?
Babanmu zai dawo, kar ya mun faɗa, bai zo ya same
Da can duk sagarabtun da kika yi a duniya, babanku bai miki faɗa ba, sai yanzu da aljanu za su yi tsimi. Saboda ke 'yar banza ce ke, ko? Sai da suka gama duka shirinsu, kin lalata aiki, kin sa za su yi fushi da ni ma. Ko? Mun gama magana da ke za su shiga su je su za su saboda baki da mutunci za ki ce min babanku zai fita.
Malam, ayi haƙuri, zan dawo.
Kin san da baban naku kika tafi kika je kika kaɗi bure har wata 3.
Ka yi shiru kan wasu.
Shirin uban ki zan na ce, shirin uban wa zan yi? Shirin uban wa zan yi na ce? Yar banza kawai. Saboda baki da mutunci, yar banza. Duk ki gama wulaƙanta kanki a idan duniya, kuma daga baya aljanu sun sa rai za ki zo ki sa su ɓacin rai saboda rashin mutunci. Kin tafi da iyayenki, duk wahalar da suka yi da ke na rayuwar duniya ba ki ga girman su ba sai yanzu. Babanki ne ya ci kashin ki, ya ci fitsarin ki da mahaifiyarki. Shekara nawa sai tana goyon ki har kika girma, kuma kika je kika tsiyayen mu da albarkar ki gabaki ɗaya a waje. Kuma daga bayan aljanu sun zo za su yi tsini, kin zo kin ce wai babanku yana babanku ɗin me?